Duk duniya in kuna neman munafuki, aka ce ma mai ƙarya suna daga shi ta ƙare.
Ƙwarai ku.
Idan kowa bai yadda da wannan magana ba, yau dole sai ka yadda, kuma ko baka yadda ba sai ka gamsu, sai dai ka ƙi Allah ka take sani. Bari in sa maka ɗaya ka ji. Na farko, wannan ƙadiyya da ta faru Kano wanda aka ce yayi ɓatanci ga manzon Allah, masu ƙarya sunna sai suke kiran wani malami da yake kusa da gwamna, sai suke gaya mashi lallai ya ankarar da gwamnan Kano cewa kar ya yadda ya shiga cikin rikicin addini. Bari ku ji magana. Muna tare?
An haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli.
Na farko daga cikin abu da suke magana cewa kul kar ya yadda.
Gwamnan Kano.
Eh, bari ku ji.
Ina kira da babban murya zuwa gare ka a matsayinka na makusancin gwamnan jihar Kano, a matsayinka kuma na wanda muke da kusanci da kai ta fuskar aƙida. Aƙidar Malam Lawan Triumph ita ce aƙidar ka, aƙidar ka ita ce aƙidar Malam Lawan Triumph. To muna kira gare ka Sheikh, ka ankarar da mai girma gwamna kar ya shiga rikicin addini.
To kun ji ai yanzu masu ƙarya suna je suka ce an karar da mai girma gwamna kai ya dai shiga rikicin addini ko a Kano ko? To in kuma an dawo kan Yahaya Masussuka fa ya abin yake, so shiga ko kaso shiga? Bari mu ji.
Kakkaf mu fito mu faɗa, zaɓe ba za mu yi shi ba. Ba wani gwamna da za mu zaɓa, ba wani shugaban ƙasa da za mu zaɓa idan ba a tsaya an turke Masussuka ya kawo dalilansa ba.
A'a. Can an ce kada gwamna ya sake ya shiga rikicin addini, nan kuma an ce lalle gwamna ya zo ya shiga rikicin addini ne ya maganin Masussuka. Kai, masu ƙarya sunna. Duniya ka taɓa ganin munafiki kamar mai ƙarya sunna?
Babu, babu.
Kai, sai na haɗa abin nan kun ƙara ganewa. Shi abin da suka ce fa, can a Kano ne suke cewa kul kada mai girma gwamna ya sake ya shiga cikin rikicin addini. Don Allah ku saurara ku ji. Suka ce kul kai ya sake ya shiga cikin rikicin addini. Wan kul gashi. Can suka yi kul mai girma gwamna ka sake ka shiga rikicin addini.
Ina kira da babban murya zuwa gare ka a matsayinka na makusancin gwamnan jihar Kano, a matsayinka kuma na wanda muke da kusanci da kai ta fuskar aƙida. Aƙidar Malam Lawan Triumph ita ce aƙidar ka, aƙidar ka ita ce aƙidar Malam Lawan Triumph. To muna kira gare ka Sheikh, ka ankarar da mai girma gwamna kar ya shiga rikicin addini.
To ba a shiga. To bari mu je an zo ɓangaren Yahaya Masussuka shi kuma a shiga ko ka a shiga?
Kakkaf mu fito mu faɗa, zaɓe ba za mu yi shi ba. Ba wani gwamna da za mu zaɓa, ba wani shugaban ƙasa da za mu zaɓa idan ba a tsaya an turke Masussuka ya kawo dalilansa ba.
Kai. Ina tabbatar maka duk ƙasar da aka samu irin wannan guba ta masu ƙarya sunna, wannan ƙasa ta shiga matsala.
Wannan gaskiya
In kana neman waɗanda suka kashe arewa murus, wallahi azimi su ne masu ƙarya sunna.
Wallahi gaskiya ne.
Su ne gaba ɗaya yanzu hatta da gwamnonin a basu ma su yi aikin da ke gaban su. Yanzu an maida su kwata-kwata rikice-rikicen addini ne, yau su kawo buƙata kaza, idan ba su kawo rikici ba kuma sun zo maula.
Haka yake.
Kowane lokaci cikin wannan abun suke.
Ƙwarai ku.